A ranar Lahadi 9 ga watan Ramadan shekarar hijira 1443 ne, daidai da 10 ga watan Afrilun shekarar miladiya 2022, a gudanar da bikin liƙe musabakar Alkur'ani mai girma wanda kwamitin hafizan Alkur'ani na jihar Maradi suka tsara bisa jagorancin gwamnan jihar Maradi, Injiniya Shehu Abubakar. Wannan bikin ya samu halartar babban magatakarda na ofishin gwamnan jihar Maradi da ya wakilci gwamnan jihar bai samu halarta ba, sai kuma shugaban majalisar mashawarta na jihar Maradi da shugaban majalisa na da'irar birnin Maradi da dai sauran magabata na bariki da na gargajiya da limammai da malamai da uwayen ɗalibai da sauran al'umma da suka samu halarta. A cikin sama da ɗalibai 160 da suka yi rijista a wannan gasa, kimanin ɗalibai 122 ne suka sharaka a marhaloli guda biyar na karatun Alkur'ani a cikin wannan gasa, inda a ƙarshe dai ɗalibi Abdulmalik Abdulkadir na Madarasatul Qurra'u ta Malam Abba shine ya zamo zakaran zakaru na wannan gasa ta bana, inda ya samu kambu na sarkin maharrata Alkur'ani na shekara ta 2022 da kyaututtuka masu dama da suka hada da mota kirar Mercedes da hilaye da kuɗaɗe kimanin miliyan 2 na sefa da dai sauransu. Ga kaɗan daga cikin jawabin da shugaban tsare-tsaren kwamitin musabaka Alkur'anin Shakka Bashir Ibrahim ya kawo albarkacin wannan taro.
Kamar yadda kuka gani, wannan tsare-tsare da aka yi na musabaka, wato a taƙaice wannan musabaka wato an yi ta wanda yaro kusan 160 suka rubuta sunansu domin su zama wato 'yan takara, amma bayan tankaɗe da rairaya duka wato yaro 122 ne. Kenan 122 ne suka yi musharaka, 91 mata maza, 31 mata, kuma rukuni daban-daban. Kenan wannan shine a taƙaice bayanin da wanda suka yi musharaka musabaka. Kuma alhamdulillah, kamar da muka gani, yara sun zo da matsayi ko in ce mataki niveau na karatun Alkurani mai kyau. Muna da ɗalibin da yana da ɗigo 99 a cikin 100, muna ɗalibin yana da ɗigo 89 a cikin 100. Wannan yana nuna quality na karatun da yaran da malamai da uwaye suka jajirce a kai. Allah ya saka makowa da alheri. A ƙarshe, game da aka tsara wannan musabaka, an tsara wato kyautattuka wanda za a ba da. Za a ba wa kyauta ga tun daga ɗalibi wanda ya zo na farko har zuwa na uku, wannan manyan kyautattuka. Sannan duk ɗalibi na farko a kowane rukuni za a girmama shi, za a girmama aifiyarsa wadda ta aihe shi, sannan kuma za a girmama aifinsa, kuma za a girmama malamin da ya bashi wannan karatu har ya zo na farko.
Shi ma da ya ɗauki nasa jawabi da sunan al'ummar da'irar birnin Maraɗi, shugaban da'ira Malam Murtala Fakashatu ya yi godiya ga waɗanda suka tsara wannan musabaka da kuma waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen ba da gudunmawa na abin hannunsu da ƙarfinsu domin ganin cewa an samu nasara a ciki.
Na farko dai muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya gwada mu wannan rana mai albarka ta ƙaddamar da wannan musabaka wadda aka soma ta kwanaki da suka wuce. Kuma ga shi Allah da ikon shi mun taru don ba da tukwici-tukwici ga ɗalibai wanda Allah ya sa suka lashe wannan musabaka. Kana kuma za mu ƙara jaddada godiyarmu ga wannan ƙungiya wadda ta shirya wannan musabaka da dukan wanda suka sa hannuwansu don wannan abu ya ce daidai. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alheri.
Wannan musabaka ta bana da ta haɗa dukkan ɗalibai na gundumomi guda takwas na jihar Maraɗi karo na uku a gudana ne a cikin tsanaki da walwala tare da samun manyan nasarori, musamman ganin samun yawaitar mahaddata Alƙur'ani mai tsarki da suka karu a cikin jihar Maraɗi. Sai mu yi fatan Allah ka nuna muna ta baɗi da alkhairinsa, kuma Allah ka ci gaba da ɗaukaka hasken Alƙur'ani mai girma. Amin summa amin. Rahoton kenan Mamman Sani Abdu, Talabijin Hausa Bakwai, daga birnin Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.